Yan uwa masu kallo, barkanmu da dawowa daga hutun rabin lokaci na wannan shiri da muka tafi. Kafin mu tafi hutun rabin lokaci, muna tattaunawa ne da Sheikh Abubakar Kyari Muhammad, babban malamin addinin Musulunci a garin Maiduguri da ke jihar Borno, wanda malam ya daɗe yana ba mu gudunmawa a wayannan kwanakai. Allah ya saka mu malam da alheri. Akramakallah, muna maka lale marhabin da dawowa daga hutun rabin lokaci. A malam, kan mu tafi hutun rabin lokaci, ka yi mana jawabi akan yadda aka yi mubaya'a khasa da kuma mubaya'a amma. A cikin malam sai muka yi batun cewa wasu malamai suna, ko in ce wasu marubuta tarihi suna cewa kamar yin mubaya'an Sayyidina Ali ya yi jinkiri. Me ya ingancin haka? A wani bayani malam zai mana? Na'am.
Eh to, maganan cewa Ali ibn Abi Talib ya yi jinkirin watanni 6 kafin ya yi wa Abubakar mubaya'a sai bayan mutuwar Fatima radiyallahu anha.
Na'am.
Gaskiya wannan magana ba asali.
Na'am.
Kamar yadda Sheikh Salih ibn Usaimin ya ba da fatawa da wasu malamai, magana ba asali.
Na'am.
Hakika an ɗan samu saɓani kaɗan tsakanin Fatima radiyallahu anha da Abubakar radiyallahu anhu. Ta zo ta nemi gadon mahaifinta.
Na'am.
Shi kuma Abubakar ya dage ya tsaya akan gaskiya, ya yi aiki da magana da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa inna ma'ashar al-anbiya la nurasu, ba a gadon mu.
Na'am.
Ya yi aiki da wannan, ba zai iya tsallake magana ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ya ɗau magana ya biya bukatun Fadima ba. To Fadima sai ta ɗan ji ba daɗi, sai ɗan wani abin da ya shiga tsakaninsu.
Na'am. Sabani, na'am.
To la'alla wasu malamai magabata sun ce la'alla an samu daga cikin abokan adawa, ka san mace ce Fatima, duk yadda aka yi bata kai namiji ba.
Na'am.
An samu daga cikin yan adawa wanda ya ringa ruruta wannan wutan, ruruta wannan wutan. Amma abin mamaki, ita Fatima radiyallahu anha fi akhir al'amr ta yi mubaya'a ga Abubakar kafin ta koma ga Allah.
Allahu
Wannan ita ce magana mafi inganci. Balle kuma Ali ibn Abi Talib ya yi wa Abubakar mubaya'a.
Na'am.
Hakika ya dan yi muwafaka da matarsa, saboda matarsa ce.
Gaskiya.
Dan wannan abin dole ne ya dan rarrashe ta, ya abin nan an dan samu wannan.
Kuma zai daman sahabbai ba kowane hadisi ba ne kowa ya sani.
Kowa ya sani.
A lokacin shi ko su ita wannan ilimin na annabi ya ce abin da muka bari mu sadaka ne, ba na magada ba ne.
Kwarai da gaske. Kwarai da gaske.
A lokacin ilimin bai je mata ba.
Kwarai da gaske. Ga lokacin da ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ya mutu, Umar ba cewa ya duk wanda ya ce Muhammad ya mutu zan yanke mai kai ba?
Gaskiya. Haka ne.
Amma Abubakar da ya karanta ayar wa Muhammadin illa rasulun qad khalat min qabli rusul, mai Umar ya ce? Sahabbai da yawa wani lokacin wani hadisi yakan kubuce musu, wani ya tunatar da su. Haka ne. To Ali ibn Abi Talib ya yi mubaya'a ga Abubakar radiyallahu anhu, bai samu jinkiri ba, bai bata lokaci ba.
Na'am.
Kuma Ali ibn Abi Talib, kamar yadda malamai suka yi bayani, yana goyon bayan Abubakar 100%.
Allahu akbar.
100%. Duk wasu rubuce-rubuce da ake yi akan cewa Ali da Abubakar ba sa magana, baya bin sa sallah, baya wane ne, duk magana ƙarya ce. Bisa ga wannan dalilai, Ali ibn Abi Talib duk sallar da yake yi bayan Abubakar yake yi.
Na'am.
Abubakar yana limanci, Ali ibn Abi Talib ya bi shi sallah. Kuma a Kufa Ali ibn Abi Talib ya yi magana mai ƙarfi, ya ce man faddalani ala Abi Bakr wa Umara jalattuhu haddal muftari. Ali ibn Abi Talib ya ce radiyallahu anhu, duk wanda ya fifita ni, ni Ali, akan Abubakar ko ya fifita ni akan Umar, zan yi mai bulalan makaryaci.
Na'am.
Wannan Ali ibn Abi Talib ne yake faɗin wannan.
Na'am.
Kuma lokacin da za a yi hurubin ridda, bayan ma'aikin Allah ya tafi zuwa ga Allah, zamanin Abubakar an samu wayanda suka yi ridda, an samu wayanda suka yi da'awar annabci. Abubakar ya shirya mutane za su je su yaƙi wa'yancan mutanen.
Na'am.
Shi ma Abubakar ya so ya jagoranci jama'a su tafi su yaƙin tare. Ka san wanda ya ja masa biriki? Ali bin Abi Talib ne.
Allahu akbar.
Jan biriki na alkhairi. Ali ya ce wa Abubakar radiyallahu anhu ma, kai a matsayinka na khalifa, khalifar musulmi, kada ka je, kada ka jagoranci wannan yaƙi. Idan kai ka je aka kashe ka a wancan wajen, wa muka riƙe, wa muke da shi?
Allahu akbar.
Inda za ka san cewa Ali baya munaza'ar Abubakar akan khalifanci.
Masoyin shi ne ma.
Masoyin shi ne.
Kuma yana son ya na'am.
Yace inda wanne cewa zai je ka kawai.
Sosai.
Ai lokacin da Husaini radiyallahu anhu, jika ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam, dan Ali ibn Abi Talib, dan Fatima, da zai yi tafiyan nan, labarin yana da tsawo sai mun zo kai.
Na'am.
Ai an ce masa kada ya je, kada ya je.
Na'am.
Masu nazari sun ce kada ya je, suna tsoron idan ya je abin zai zama fitina, zai zama ransa. Kuma abin da ya faru kenan.
Gaskiya.
Kaga masoyansa ne. Ali masoyin Abubakar ne radiyallahu anhu wa arda.
Na'am.
Kuma abin da ya sa Ali bin Abi Talib ya ɗan ji wani ɗis, shi ma bai ɗan ji daɗi ba bayan an zaɓi Abubakar. Hakika kamar yadda aka samu da Fatima, haka an ɗan samu wani abu kaɗan, Ali bai ɗan ji daɗi ba. Dalili, kamar yadda Umar ya faɗa, akwai shi cikin Bidaya Nihaya, cewa ai shi wannan abu na ɗan falta ce wannan zaɓin. Idan aka ce falta, lokacin da Abubakar da Umar suka je Sakifatu Bani Sa'ida, ai ba dukkan sahabbai muhajirun ne suka samu suka halarci wannan taron ba.
Gaskiya ne.
Akwai sahabban da ba su je ba, shine ma'anan falta. Akwai wayanda ba su je ba.
Wasu sun wakilci wasu a wajen ba. Na'am.
Abu ne na gaggawa.
Na'am.
Idan ba a tashi an ɗau mataki a gaggauce ba, Kai zai iya rabuwa.
Kai zai iya rabuwa. Ansar za su ce to yanzu mu mun khalifa.
Shine falta. Za su ce mu yi abu. Sun riga sun fara ayyanawa ma.
Da haka Na'am.
To falta ce. To wannan shine. To shi Ali bin Abi Talib ko yana ganin cewa ai shi yana daga cikin ashabi shura, ya kamata a nemi shawararsa kafin a zaɓi khalifa. Ya kai ga wannan matsayin, kuma makusanci ne ga ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam.
Na'am.
Me yasa ba za a nemi shawararsa ba? Kaga abin da ake ce masa communication gap.
Na gane malam. Gap, ƙwarai, tabbas.
Communication gap ne, kuma ba laifi ba ne.
Na'am.
Ka gani, su Abubakar da Umar sun yi wannan ne saboda su kashe wata fitina da ake tsoron kada wannan fitina ta taso.
Za ta kun, na'am.
Ko Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu. To amma daga baya aka yi bayani, Ali bin Abi Talib ya gane.
Na'am.
Shikenan, ba wata wata.
Allahu akbar. Ya ci gaba da yi mubaya kuma ya ci gaba da
Ba wata ba rigima. Magana cewa Ali bin Abi Talib sai bayan wata 6 yayi mubaya ba.
Da ma masu korewa su ce bai yi ba, duk dai ka san maganganu.
Da wasu korewa suke cewa bai yi ba.
Na'am. Na'am.
Duk magana ce ta neman kushe wato sahabbai radiyallahu anhu sahaba ajma'in.
Amin, Allah ya saka muku da alheri. Malam, kafin mu tafi abu na gaba, bari mu dan ji waya ko da ɗaya biyu ne. Assalamu alaikum, barka da zuwa Africa TV.
Hello.
Na'am, assalamu alaikum.
Hello.
Assalamu alaikum warahmatullah, muna jin ku. Ko za ku rage sautin TV ku ji mu ta waya? Ita za ta yi magana ko kai za ka yi magana a gubro?
To.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Yau wato an tsaye da mutum ɗaya, bismillah, bismillah. To ina ganin masu wannan waya dai har yanzu suna jin mu ta TV, bari mu ba su haƙuri. A insha Allah sai su sake bugowa. Idan sun bugo kuma su yi ƙoƙarin jin mu ta waya ba ta akwatin talabijin ba. Bari mu je ga waya ta gaba a gurguje saboda yanayin lokaci. Assalamu alaikum, barka da zuwa Africa TV. Assalamu alaikum. To ina ganin wannan waya ta katse, bari mu je waya ta gaba. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Na'am, bismillah. Faddal.
Masha Allah, sunana Muhammad Tela Sa'idu, ina kira daga
Na'am, Malam Muhammad, daga wani gari?
Daga Kwaya Kusar, ƙaramar hukumar Borno State.
To yayi Malam Muhammad Sa'idu, Malam Muhammad Tela. Bismillah.
To masha Allah.
Na'am. Malam Muhammad, kana jin mu?
Eh, ina jin ka malam, ina jin ka. Da farko dai ina ma malam barka da zuwa.
Barakallahu fi.
Eh, lalle muna jin daɗin wannan shiri din. Muna nan muna biye da ku sosai.
To mun gode ƙwarai da gaske. Mun gode ƙwarai.
Masha Allah, Allah Ubangiji ya kara ɗaukaka ya.
Amin, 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 mun gode sosai. Jazakumullahu khairan. To malam zai ji insha Allah, malam zai ji insha Allah. To mun gode sosai insha Allah. To ina ganin akar makalla har yanzu za mu sake baiwa masu waya haƙuri. A akar makalla, a ranar da muka zauna na ƙarshe mun ɗan tattauna akan batun kuɗuba da shi a sai na Abubakar yayi, wacce shahararriyar kuɗuba ce ya yi ta ne bayan an ɗora shi ko an masa mubaya'a da khalifanci. Za mu so mu ji mecece wannan kuɗuba, sannan kuma shin akwai wani darasi da za mu ɗauka wanda zai amfane mu a rayuwarmu ta yau da kullum a keɓance da kuma a gama gari haka a ƙarƙashin wannan kuɗuba, a karmakalla?
Barakallahu fi. Abubakar radiyallahu anhu bayan an zaɓe shi ya zama khalifa, ya hau ya yi huɗuba. Wannan huɗuba mashhuriya cewa ya ayyuhan nasu inni qad wullitu alaikum wa lastu bi khairikum.
Na'am.
Ya ku mutane, an zaɓe ni na zama khalifa, na zama jagoran ku, amma ba ni ne mafi daraja mafi alherin ku ba.
Na'am.
Abubakar ya faɗi wannan ne saboda tawalu'i, amma ba haka ba Abubakar shine khairu khalqillahi ba'da Muhammadin sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam. Allahu akbar.
Bayan ma'aikin Allah ba wanda ya kai Abubakar daraja, bayan sa Umar, bayan sa Usman, bayan sa Ali, sai sauran sahabbai.
Na'am. Na'am.
Kaga wannan yankin yana mana nunin cewa mu jagorori, shugabanni ko kuma malamai, mu kasance masu yin tawali'i, kada mu yi girman kai, kada mu ɗaga kai.
Na'am. Gaskiya ne, gaskiya ne.
Ga Abubakar ba wanda ya kai shi daraja duk duniya bayan ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam, amma ga irin magana da ya faɗa.
Na'am. Na'am.
To sai Abubakar radiyallahu anhu wa ardahu sai ya ce fa in ahsantu fa a'inuni, idan na yi abin kirki, na yi alheri, ku taimaka min.
Na'am. Na'am malam. Na'am.
Wa in asatu fa qawwimuni, idan na yi kuskure ku tada ni, ku tsayar da ni.
Na'am. Allahu akbar.
Haka ake so shugaba ya zama duk lokacin da aka zaɓe shi ya zama shugaba, ya fito fili ya ce wa mutane idan na yi abin kirki ku kyautata min, ku taimaka min, ku agaza min, ku zo mu haɗu mu gudu tare mu tsira tare.
Na'am. Na'am. Na'am.
Idan na yi kuskure ku nuna min kuskure na. Amma yawan shugaba ya kuskure ka nuna mai kuskurensa ka shiga uku.
To fa ka zama maƙiyi.
Sai dai amma nuna kuskuren da za ka yi ba baina jama'a za ka yi ba, ba a kan mimbari za ka faɗa masa ba.
Na'am.
Sai dai za ka iya faɗin laifuffukan da shugabanni suke yi, amma ba za ka yi ta'ayini ba.
Ce yanzu ka duba mutane su dinga aikata kaza.
Ana kaza, ana kaza, amma ba za ka yi ta'ayini ba, domin ta'ayini baya daga cikin sunnar ma'aikin Allah.
Na'am. Na'am. To malam, kamar waɗanda matsayinsu ya kai misali a karmakalla za ka tadda a wasu jihohi akwai malaman da har ma zai yi su shiga su rufe ƙofa shi da gwamna a tattauna wani abubuwa na al'amuran mutane.
Barakallahu fi.
A nan shi kamar za a ce shari'a ta ba shi daman ya fito ya faɗi duk abin da.
Kwarai da gaske, ƙwarai da gaske, a gabansa ba.
Na'am.
Idan yana da hanya da zai je ya samu shugaban ƙasa ko gwamnansa, to ya je ya same shi ya yi masa wannan nasiha.
Na'am.
Idan ba yi da hanya da zai je, to ya samu wadda zai same shi ya yi masa magana. Amma ba a baiwa mutum dama ya hau mimbari ya zo ya ce gwamna ya yi kaza ko shugaban ƙasa ya yi kaza ba.
Na'am.
Ko kuma a wurin taro za a ga an gwamna ya halarci taron, shugaban ƙasa ya halarci taron. Idan aka neme ka yin wa'azi, ka zo ka tsaya ka yi wa'azi, ka faɗi laifuffuka, ayyuka, abubuwa da suke faruwa a ƙasa, duk ka faɗe su. Amma ka ayyana shi ka ce ya kai shugaba, ka ji tsoron Allah, idan baka yi kaza ba, kana kaza, kana kaza, to wannan ya saba sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Ba tare da ka ce. Kuma wani lokacin malam shaidan zai zuga shi ya ki ɗaukan wa'azin ma.
Shedan zai ziga shi ƙwarai da gaske. Shi yasa Imam Shafi yake cewa idan zaka yi mutum nasiha, ka yi masa a keɓance.
Na'am. Na'am.
Idan kai masa bainar jama'a, ko da abin nan da ka faɗa gaskiya ne, ba zai ɗauka ba. Shedan zai zo ya zama ya zame masa ƙarini, ya ƙarfafa masa. Kuma yin maganan shugaba ta ayini akan mimbari ko wurin wa'azi, to ko da abin da kake faɗin gaskiya ne, ba zai kawo samara mai kyau ba.
Na'am. Gaskiya ne. Na'am. Na'am.
Ai duk kafircin shugaba, duk saɓon da shugaba yake, bai kai Hajjaji bin Yusuf ba.
Gaskiya.
Hajjaji bin Yusuf shi ya kashe Abdullahi bin Zubair, shi ya yi sanadiyar mutuwar Abdullahi bin Umar, shi ya yi sanadiyar mutuwar tabi'ai.
Wai, na'am.
Wasu tabi'ai ɓuya suka yi irin sharrin da ya yada a ban ƙasa Hajjaji bin Yusuf, amma suna tsine masa. Hassanul Basri cewa yake kar ku tsine masa, domin daga cikin ku aka ɗauko shi. Idan shi ya tafi, Allah ya ansa addu'ar ku, Allah ya tsine masa, to Allah zai zaba muku birrai da aladdu. Me yake nufi? Wayanda ba su san zumunci ba, mutunci ba, tausayi, gwamma shi Hajjajin za ku samu.
Mm. Inna lillahi.
Sai dai kawai ku yi addu'a Allah ya gyara shi.
Allahu akbar.
Mun kai sahabbai ne?
Ba mu kai ba malam.
Duk barnar da yake faruwa na yanzu bai kai barnar da aka yi zamanin sahabbai ba. Saboda haka Abubakar sai ya ce idan na yi abin kirki ku taimaka min, idan kuma na yi kuskure ku gyara min. La'alla wani zai kafa hujja da maganin cewa ai sahabbai ma idan suka zama khalifa, ai Umar bin Khattab da ya zama khalifa, Sa'id bin Amir ya zo bayyana jama'a ya ce mai ka ji tsoron Allah ka yi kaza. Ai Umar yana kan mimbari, wata mace ta yi masa gyara bayyana jama'a, ai wane kaza wane kaza, zai kafa hujja da wannan.
Mace.
To abin da za a ce wa irin wannan mutumin, idan maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da maganar sahabi suka zo suka yi karo, za a bar maganar sahabi, za a ɗau maganar manzon Allah.
Na'am. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Idan aikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da aikin sahabi suka zo suka yi karo, za a bar aikin sahabi, za a ɗau aikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Manzon Allah ne ya ce kada ku yi ta'ayinin shugabanninku, sarakunanku akan mimbari.
Na'am.
Idan za ku yi masa nasiha, ku yi a ɓoye, kada ku fito ku yi fito na fito. Har sahabbai suka ce ya Rasulullah, ba za mu fito mu yaƙe su ba? Ya ce a'a, ku haƙura, ko ku ba su hakkin su, hakkin ku, ku haƙura, ku je ku tarar da ni ranar tashin kiyama, Allah zai saka muku.
Indai suna muku sallah sun. Na'am. Na'am. Allahu Allah.
Saboda gudun kada wata fitina da Tafi ta yanzu ta bullo. Zan kawo mana wani bayani guda ɗaya.
Na'am.
Wannan ina kira ne ga du'a ɗinmu wa'anda mai yawa ƙarancin bincike ne yake sa suke irin wannan. Abu Huraira, hamasa ta masu ƙarancin shekaru.
Da hamasa ta masu ƙarancin shekaru, malam.
Wani ma ba yaro ba ne, amma zaka ga hamasa, hamasa, duk hamasa da zaka yi ya zama cewa yana kan manhajus salafus salih.
Na'am.
Ya zama kana bincike, ya zama kana magana ka tana kan hadisai, ayoyi ko kuma aikin sahabbai ko magabata. Duk imaninmu, duk ayyukanmu ba mu kai irin su Ibnu Taymiyya, irin su Imam Ahmad, Imam Malik, Abu Hanifa da malaman hadisi nan Sufyan Sauri da makamantansu ba. Amma ga yadda suke tafiya da shugabanninsu. Abu Huraira yana daga cikin waɗanda suka musulunta, kuma yana daga cikin waɗanda manzon Allah yake son su, kuma ya zo ya lazumci manzon Allah, ya rayu cikin talauci, cikin kunci, ya yarda da ma'aikin Allah, manzon Allah ya yarda da shi.
Na'am malam.
Har manzon Allah ya yi masa addu'a, na kusa da shi ya musulunta.
Allahu akbar. Na'am.
Abu Huraira bayan mutuwar manzon Allah, saboda tsabar yunwa faɗuwa yake kamar ya sume, saboda rashi. Wani lokacin a bakin kasuwa yake tsayawa, idan ya ga wani sahabi ya ce bari in bi ka gida, la Allah zan samu, ina bukatan wani hadisi, wani bayani nake so akan hadisin. Abu Huraira yake cewa ba wai hadisi ne ban sani ba, a'a, so nake ya ce zo mu je gida in je in dan samu wani abu in ci.
Sarki.
Akwai lokacin da Abu Huraira ya zo ya samu mutane bakin kasuwa, ya ce ya ku mutane, kuna neman duniya, kuna neman duniya, kuna cikin kasuwa, bakin kasuwa, ga ku je can masallaci ana raba gadon manzon Allah. Ai da jin ana raba gadon manzon Allah, ana wato an ɗauka zinari ne da azurfa. Kasan ma'aikin Allah yana da kyauta.
Allahu akbar.
Hannayensa gaba ɗaya a buɗe ne.
Allahu akbar.
Kamar yadda ya ce wa wancan mutumin nan, je ka kore wancan awakin nan duk gaba ɗaya naka ne.
Na'am. Man la yakhsha al-faqr.
La yakhsha al-faqr. Ya je yana da'awa. Ma'aikin Allah idan ka roƙe shi, ka tambaye shi, abin da yake sutur da ke jikin sai ya shiga gida ya kwaɓe ya kawo ya baka. Har ma wasu faɗa suke, me yasa kuke takura ma'aikin Allah? To Abu Huraira duk da tsoron Allah da yake ciki, sai ya ce hafiztu min rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam wi'a aini, fa amma ahaduhuma qad basastu wa amma al-akhar falau basastuhu laquti'a hadha al-hulqum. Abu Hurairah ya ce na haddace hadisai masu yawa daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, rumbun hadisai guda biyu. Ɗaya rumbun na kwance jakan, na buɗe, na bayyana wa jama'a. Ɗaya hadisan rumbun idan na buɗe na fara yin bayani a kai, to za a kashe ni, za a zub da jini. Ka san ko idan aka kashe Abu Huraira ba za a samu zaman lafiya ba, yana da mabiya, yana da masu sansa. Yace saboda kada a zub da jini.
Na'am.
Ai Abu Huraira ba dan yana tsoron mutuwa ba ne, su mutuwa ma suke nema, kamar yadda suke gujewa halal, mutuwa suke nema.
Wannan guje ma haram suna neman halal.
Eh, halal din ma gujewa halal din ma suke.
kanta, za su iya je kasuwa su ne.
Ai magana ne. A mu na yanzu, mu na yanzu ba halal din muke nema ba.
yaki. Na'am.
Misali, ba wai duka mu ba halal din muke nema ba. Haram din muke nema, haram din ne yake gudu. Haram din yana wayo Allah ina zan sa kaina.
Ana bin shi, ana Na'am.
Amma ana bin shi, amma ba a samun sa kuma.
Su kuma ga halal din amma sun zaɓi rayuwar lahira.
Ba a to su ba ma haram din ba ne.
Na'am, halal.
Halal din ce take neman su, halal din ne yake neman su, amma suna gudu suna wayo Allah. Ga Sa'id ibn Amir yana cikin talauci, a matsayin gwamna yake a Hims.
Na'am.
Umar ibn Khattab ya aiko masa zinari.
Na'am.
Yace wannan naka ne, na ji labarin kana cikin matsala. Sa'id ibn Amir da jin cewa Umar ya aiko masa wannan kuɗin halal ne fa, halaliyarsa ne.
Na'am.
Sai tashi tsaye yana inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dakhalat alayya dunya litufsida akhirati wa hallat alfitnatu fi baiti. Fitina ta shigo gidana, duniya ta zo, Ta zo za ta bata min lahira.
ta min lahira.
Matarsa ta ji ta fito da cikin kyallowa, ta ce me ya faru? Ta ce wai Umar ne fa ya ce ya aiko min wannan dukiyar in taimaki kaina, in taimake ki, in taimaka wa iyalaina. Sai ta ce ka san ko muna cikin matsala. Sai Sa'id ibn Amir ya ce ba na faɗa miki abin da ya fi wannan alheri ba? Ta ce me shi? Sai ya ce mu raba wa matalauta wayanda suka fi mu buƙata. Kaga mace mai tsoron Allah ta ce to mu raba musu. Suka raba dukiyar nan, suka zo na ba kubu.
Na'am.
Sutura ɗaya ne da shi. Idan ya wanke suturar nan, zai jira sai suturar ta bushe, zai ari suturar matarsa, sannan zai fito masallaci. To Abu Huraira radiyallahu anhu, kada mu shiga wani dajin.
Na'am. Na'am. Na'am.
Abu Huraira radiyallahu anhu, abin da ya sa
Na'am, akramakallahu, a nan ina ganin Ana ta nuna mun lokacin shirin ya ƙare.
Na'am. Barakallah.
Ina ganin la'alla za mu iya takaitawa da wannan hadisi na Abi Huraira, amma idan Allah ya ba mu wata dama insha Allah za mu sake yin shiri na musamman fassara wannan huɗuba ta ma'aiki da kuma shin ta yi tasiri akan yan bayan shi.
Na'am. Barakallah. Barakallah. Barakallah fi. Barakallah fi. Barakallah.
Yan uwa masu kallo, babu abin da ya rage sai dai mai malam godiya dangane da wanda suka nemi addu'a, kuma insha Allah malam zai sa ku addu'a ko da ba a cikin shiri ba.
Insha Allah.
Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam.